Bismillahi Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 12. Malama ta jinjina kai tana faɗin, "Monita, ki buɗe shafin da muka ƙara jiya, a yi bitarsa, kafin na dawo sai in muku ƙari. Ku ɗan ara min lokaci na ji da Ajidde." Gaba ɗaya suka jinjina kai suna amsa mata. Malama ta jiyo ga Ajidde suka fice zuwa tsakar gida. Duk karatun kore shirka da aikata tauhidi da malama ta yi tsab Ajidde ta saurara. Gaba ɗaya sai jikinta ya sanyi, domin kuwa abin da Inna Kyalle ta ɗora ta akai kenan. Malama ta nufi kicin ta ɗauko ma Ajidde abinci ta bata, ta ce ta zauna ta ci. Sai dai yau gaba ɗaya jikin Ajidde a sanyaye yake, babu sokancin da ta saba yi wa malama. Maimakon ta zauna ta ci abincin sai ta fice tana ta waige-waige, tana kuma duban malama rungume da kwanon abincin. Da sauri-sauri ta fice, don kar Inna Kyalle ta dawo ta tadda bata nan. Malama ta bi ta da kallo cike da tausayi har ta fice. Allah ya gani rayuwar yarinya sosai take bata tausayi. Bayan Kyalle ta isa gidan gonar ta sa aka rufe su a ɗaki daga ita sai Nuratu. Ta yi mata hayaƙi da siracen magani, ta ciro wasu layu guda biyu ta ba Anti Shema'u ta ce a saka mata a ƙarƙashin filanta. Shema'u ta amsa tana mata godiya. Nan take sanar da Anti Shema'u idan bata samu zuwa washe gari ba za ta turo ‘yarta ta bata magani, saboda ita koyaushe fama take da masu karɓar magani. Anti Shema'u ta ce babu damuwa, za a yi dai yadda ta ce. Ko da suka fito Dadi na falo yana jira ya shiga ya sallama da matarsa, dan a yau ɗin yake son ya koma Abuja. Dadi na ganin Kyalli ya tsare ta da ido. Haka kawai ya ji mai maganin ba ta yi masa ba. Kwata-kwata ba ta kwanta masa a rai ba. Sai dai ya san kyawun magani ba daga yanayin mutum ba ne, kuma ba su san a ina maganin Nuratu yake ba. Idan aka dace sai kaga maganin matan ne zai mata. Shema'u da du ta sha jinin jikinta ganin Dadi a zaune a falon yana jira. Ta wayance ta ɗan risina tana gaida shi, haɗi da gabatar masa da Kyalli mai magani. Dadi ya amsa masa da sakin fuska, kuma ya ma Kyalli godiya. Har za su shige Dadi ya tsaye da Shema'u, ya ciro kuɗaɗe da dama ya ce a ƙara mai magani. Kyalli ta kanne idanu tana duban tilin kuɗin da aka bata, da na ta washe baki ta shiga yi wa Dadi godiya da addu'a girma. Lokaci guda kuma tana kuma gaya masa fa'idar maganinta da tabbatar masa da cewa cikin ƙanƙanin lokaci Nuratu za ta ji sauƙi. Dadi ya ce Allah ya sa haka, sannan ya nufi ɗakin. Kwance take, fuskarta ta kuma yin fayau, sai hanci da ɗan bakinta kake hangowa. Ya ƙura mata idanu ƙwalla fala a idanunsa. A hankali ya ɗan duka ya ɗora hannunsa guda ɗaya akan nata. Cikin rawar murya yake fitar, "Ban san ko na cika alƙawarin da na ɗaukar wa ɗan uwana ba, na cewar zan kula masa da bayansa. Ban san me yasa nake jin haka ba. Kamar na gaza. Ban cika alƙawarin da na ɗaukar wa ɗan uwana na cewar zan kula da bayansa ba. Shekaru 15 kenan kina cikin wannan jinya ba tare da kin san ina kike ba. Sannan ga Ikiram." Kuka ya hana Dadi ya ci gaba da magana. Sai kawai ya kife kansa a gefenta. Cikin kuka yake furta, "Na gaza, na gaza da kula da familinsa. Na kasa kula da su kamar yadda na mai alkawari. Na kasa." Ma'azam ya tsaye a bakin ƙofa yana duban yadda Dadi yake kuka kan mahaifiyarsa, yana faɗin ya kasa kula da su. A hankali yake takowa cikin ɗakin har ya ƙaraso inda Dadi ke duƙe, ya kai hannu ya dafa shi. Dadi na ɗagowa ya ga Ma'azam sai ya kuma jin rauni a can ƙasan zuciyarsa. A hankali Ma'azam ya duka ya riƙo hannayen Daɗin cikin nasa. "Baka gaza ba Dadi. Duk abin da Allah ya ƙaddara zai faru sai ya faru. Kuma ka kula da bayan mahaifina kamar yadda kai alkawari. Daidai da rana guda baka fasa cika alkawarinka ba. You are a true definition of a good brother, Daddy. Kana kula da mu tun tsawon lokacin da mahaifina ya rasu. Ka zama uba ga 'ya'yansa, kuma ka zama miji ga matarsa, wadda tun sanda ka aure ta Allah ya jarabce ta da jinya. Na ga maza da yawa waɗanda idan matansu suna cikin cuta irin haka, har gida suke maida su su je su jinya. Wasu ma ƙarshen auren kenan. Amma kai ba kai haka ba Dadi. Kai ɗin ka ɗauki ɗawainiyar jinyarta, kuma ka kula da ita, daidai da rana ɗaya baka taɓa gazawa ba." Saurin girgiza kai Dadi yana mai duban Ma'azam ɗin. "Kar ka ce haka Ma'azam, duk abin da na yi nauyi ne da ya rataya a wuyana. Sannan ba alfarma nake muku ba. Zo nan," ya ƙara shi yana rungumar Ma'azam ɗin. Kawu Salman da ke tsaye jikin ƙofa yana kallon su, lokaci guda ya koma da baya ba tare da ya bari sun gan shi ba. Suleja. Tashin hankali 10 da 20 shine abin da Sadiya da ahalinta ke fuskanta. Yayin da mahaifinsu bai rufe ko kwana 3 ba da rasuwa, ta ba ta kuma sako su a gaba da magana biyan kuɗinta. Babu yanda Umma bata yi ba akan ta bari ta fita ta kaba, idan ya so sai ta nemo mata kuɗinta, ko wani aikin nema sai ta yi. Amma ta ba a tafau ta ce bata yadda ba. Har tana faɗin wani aiki ne ma za ta yi ta samo mata kuɗaɗenta, in dai ba sana abun mazan da ta ɗora ita a kai za su yi ba. Wannan magana ta baya ta sosa zuciyar Umma sosai. Abin da bata yi ba tun ƙuruciya shine ta bawa take jifanta da shi yanzu.
Lallai ya zama dole ta nemo wa Tabawa kuɗaɗenta, don abin ya fara zama wulaƙanci da tozarci. Ba kuma za ta ƙara bari ta tada 'ya'yanta hankali ba kamar yadda ta musu a baya. Hakan ya sa Umma yanke shawarar tunkarar kwamitin masallacin unguwar, ko da akwai taimakon da za su bata su raba ta da Tabawa. Malam Liman ya gyara zama haɗi da nutsuwa sosai kafin ya ce, to da farko dai da nasiha zan fara. Ita wannan rayuwa da kuke gani, duka duka ba yawa ce da ita ba. Sannan duk halin da bawa ya tsinci a kansa, jarabawa ce ake masa. Ba zai yiwu a ce ko da yaushe mun samu abin da muke so ba. Sannan ko yatsunmu ma idan muka duba ai ba daidai suke ba. Wani ya fi wani. To haka Allah ya tsara mana a rayuwarmu. Wani ya fi ka, kai ma ka fi wani. Kai wani arzikin ma lafiya kawai yake nema. Ga ɗimbin dukiya Allah ya bashi, amma babu lafiyar da zai ji daɗin dukiyar. Kai kuma idan ka dubi kanka, sai ka ga Allah ya huwace maka wannan lafiyar. Wannan kaɗai ya ishe ka tunanin cewar kana da babban arziki. Har kullum idan za mu riƙa duba rayuwar na sama da mu, to ba za mu taɓa gode wa Allah da tarin ni'imomin da ya mana ba. Amma idan muka dubi na ƙasa da mu, sai mu masa godiya da ni'imominsa a gare mu. Shi kuma sai ya ƙara mana. Domin faɗarsa ce, idan kuka gode min, ni kuma zan ƙara muku. Umma na matsar ƙwalla cikin hijabin da take jinjina kai. Haka ne malam, kuma insha Allahu mun ɗauki darasi. Ina kuma fatan masu halin kwaɗayi irin nawa abin da ya faru da ni ya zama izina a gare su. Kuka ya hana ta ƙarasa maganarta. Malam Liman ya ce ki daina kuka. Insha Allah kwamitin masallaci zai iyaka ƙoƙarinsa. Za mu ga abin da za mu haɗa a samu a baku ku rage bashin. Allah ya dafa mana baki ɗaya. Ya ƙarasa yana mai miƙewa tare da kuma yi wa Umma ta'aziyya sannan ya fice. Sadiya ta yi tagumi tana duban mahaifiyarta. Ga ƙannanta da ke gefe har lokacin suna kuka. Hawaye suka gangaro mata a idanu, tana mahaifinta da ƙalubalen rayuwar da suke fuskanta. Ina ma mahaifinta zai dawo gare ta, ta kasance irin yadda yake so ta zama. Amma sai dai shi lokaci baya jira, idan ya wuce ya wuce kenan har abada. Ko da Malam Liman ya je wa kwamitin masallaci da wannan batu, su ma sun tausaya Sadiya da mahaifiyarta, duk da ba sa ƙauna kasancewarsa a layin. Amma sai dai kaf kuɗaɗen da ke asusun masallaci bai kai ko kwatan kuɗaɗen da ake bin Umman Sadiya ba. Kwata-kwata ba za su isa ba, balle ma a biya musu bashin. Sabida falalar da ke cikin biyan bashi ga musulmi, haka Liman ya tara jama'a ya musu wa'azi kan falalar da mutum zai samu idan har ya cire wani ɗan uwansa musulmi daga cikin kuncin bashin da ake bin sa. Sai dai har yayi wa'azinsa ya tashi bai samu wanda zai iya biyan bashin ba. Ana haka sai ga Alhaji Isiyaku ɗan canji, mahaifin Sabira, aminiyar Sadiya. Ya nemi gana da Malam Liman. Bayan sun keɓe ya dubi Malam Liman ya ce, Malam, na ji sanarwar da kake na neman kuɗin da yarinyar nan Sadiya da mahaifiyarta suke. Zan biya musu bashin, amma da sharaɗi. Liman ya faɗaɗa murmushinsa yana faɗin alhamdulillah, masha Allah, Allah dai ya biya ka da gidan aljanna Alhaji. Taimakon da kake a layin nan Allah ya daɗa buɗa maka kai ma. Ina ji, menene sharaɗin naka? Alhaji Isiyaku ya ce zan biya musu bashin da ake bin su, amma fa sai idan za a bani auren ita yarinyar Sadiya. Liman ya yi shiru yana dubansa. Alhaji, kana nufin sai za a baka auren yarinyar sannan za ka biya musu bashin? Ƙwarai kuwa Malam Liman, yanda dai ka ji hakan nake nufi. Ai dama bashin na shagulgulan bikin yarinyar ne ko? Kaga shagalin bai tashi a banza ba malam. Shi kenan, sai a ɗaura auren da ni. Da tsananin mamaki Umma take duban Malam Liman. Malam, Alhaji Isiyaku fa ka ce, shi ne ya ce zai biya bashin idan za a bashi auren Sadiya? Malam, Sadiya fa ƙawar ‘yarsa ce, aminiyarta ce, kuma san baya son tarayyar su. Shi ne yanzu zai zagayo ya ce yana son ta da aure? Allah mai iko. Malam Liman ya nisa kaɗai yana faɗi, ni kaina ban ji daɗin cewa da ya wai sai in za a bashi aurenta ne sannan zai biya bashin ba. Domin kuwa na so ya biya don Allah, Allah ya bashi ladan abin da ya. To amma ya kawo sharaɗi, sharaɗin kuma shine a bashi auren Sadiya. Umma ta katse Malam Liman da faɗin a'a malam, wannan ma ba za ta taɓa yiwuwa ba. Ko lokacin da nake gani ya son kuɗina da abin duniya, ba zan taɓa bari Sadiya ta auri mutumin nan ba. Balle yanzu da duniya da abin da ke cikinta suka fita a kaina. Ya je mun gode da niyyar taimako. Allah zai kawo mana wata hanyar, amma ban da auren Alhaji Isiyaku. Liman ya nisa ya ce to shikenan, dama ni ga abin da na faɗi. Idan na tuntuɓe ku zai ji ba'asi. Allah Ubangiji ya huwace ya kawo ta hanyar. Umma ta amsa da amin, Malam Liman ya mata sallama. Ta rabka uban tagumi tana mamakin halin mutanen duniya. Lallai ka ga ɗan adam ka bar shi. Yanzu duk kushe Sadiya da hana ta ƙawance da mutumin nan yake yi da ‘yarsa, ashe idansa na kan Sadiyar? Ashe zai zagayo bayan ya raba ta da ‘yarsa ya ce zai aure ta? Oh, lallai duniya nan ta zama abin da ta zama. Wai mutum ba zai yi taimako don Allah ba, sai idan zai samu wani abu. Taimako don Allah ya yi ƙaranci, har sai idan kai ma za ka samu wani abu a ciki.
Ta ya ko Allah ba zai bar mu da halinmu ba? A ce idan na samu abu zan tallafa na ƙasa da ni ba? Kai, Allah ka kawo mana sauƙi a wannan duniyar tamu. Ta ƙarashe tunanin nata tana mai sauƙi na nauyi ajiyar zuciya. A ɗaki ta samu Sadiya ta gama lallashin Habib ya yi bacci. Dan yaron tun da ya ga an kaɗe mahaifinsa akan idonsa sai ya dinga wani firgita idan zai bacci, ya yi ta surutai. Har sai sun ta yi masa addu'o'i kafin su samu ya bacci. Umma ta ƙura wa yaran nata idanu cike da tausayinsu da ƙaunarsu. Ta ƙudiri aniyar da zarar ta gama takabarta za ta nemi sana'a domin ta rufa ma kanta da 'ya'yanta asiri. Har kullum hannun da yake bayarwa ya fi hannun da yake karɓa. Ta yi kuskuren fahimtar rayuwa a baya da ta yi tunanin lalle sai ta hanyar namiji ne mace za ta samu kuɗi. Yau da a ce tana da sana'ar da za ta rufa mata asiri, da bata tsaya hangen abin hannun namiji ba, balle har ta je ta jefa rayuwar 'yarta a tsaka mai wuya. Jiyo da Sadiya ta suka haɗa idanu, murmushi suka sakar wa juna kafin Sadiya ta gyara ma Habib kwanciya, ta ɗan lulluɓe shi kaɗan sannan ta miƙe ta nufo Umma. Yanayin da ta ga Umma a ciki ya tabbatar mata abubuwa sun ci gaba da tafiya babu daɗi. Ta taimaka wa Umma da kyar ta zauna akan tabarma sakamakon ciwon da ke kafarta wanda Safina ta kuskure ta da mota. Umma, lafiya na ganki haka? Ko wani abin ne ya faru? Sadiya ta tambaya cike da kulawa tana mai duban mahaifiyar tata. Umma ta nisa ta ce, Sadiya, wata magana zan faɗa miki, amma bana son ki ɗaga hankalinki. Sannan ina so ki sani duk abin da kike so, duk abin da zai faranta miki rai, ni ma shi nake so. Kuma ki sani muddin ina numfashi ina tare da ke a ko menene a matsayina na mahaifiyarki. Kin ji ko? Ƙaƙaro murmushin da ya fi kama da yaƙe Sadiya ta yi. Haba Umma, ki daina magana haka, duk sai ki sa ina jin wani iri. Ba za mu sake rasa kowa ba da yardar Allah. Sannan ta bawa Allah zai kawo mana yadda za mu yi da ita. Umma ta kuma nusa ta ce, haka ne Sadiya. To yanzu idan na ce miki an samu hanyar rabuwa da tashin hankalin ta bawa, amma bisa sharaɗi, shin za ki amince da sharaɗin? Wani farin ciki ya mamaye zuciyar Sadiya. Ta faɗaɗa fara'ata tana jinjina kai tare da faɗin, Umma, na san sharaɗin nan ba zai taɓa mutuncinki ba, sannan ba zai taɓa nawa ba. Na san da a ce zai shafi mutuncinmu ko saɓon Allah, da biki zo min da shi ba, da kin watsar da shi a inda kika ji. Umma, menene sharaɗin? Aikatau ne zan musu babu biya? Ko kuma wani aikin ƙarfi zan yi? Umma, ki sanar da ni ko menene, zan yi ƙoƙari na ga na aikata, muddin ta bawa za ta daina ɗaga miki hankali. Sauke ajiyar zuciya Umma ta cike da tausayin ‘yar tata. Sai da ta kuma nisa kafin ta kira sunan Sadiya cikin wani irin siga da yanayi. Sadiya ta ɗago fuska, jiki a sanyaye wannan karan ta amsa. Na'am Umma. Za ki iya auren mahaifin aminiyarki? Dum, haka ƙirjin Sadiya ya buga. Sai ta ji magana wata irin gantsa garau, wadda ba dan daga bakin mahaifiyarta ta fito ba, to da sun hau sama da kowa ya kama mata wannan magana. Mahaifin aminiyarta? Wace ce ma aminiyarta? Ita ta mance tana da wata aminiya. Kai, aminiya fa, ƙawa mafi kusanci da ke ake nufi, wacce kuka ɗauki yadda kuka ba wa juna. Ita ko a sanda take sada firiti ɗinta, mai son dukiya da abin duniya, ai ba za ta so ta auri baban aminiyarta ba, don idan akwai abin da ta fi tsana a rayuwarta shine cin amana. Ita ba za ta taɓa cin amanar ƙawarta ba irin haka. Muryar Umma ce ta katse mata tunaninta, ta ɗago tana duban Umman kamar mutum mutumi. Umma, wace ce ma aminiyata? Umma, me kike faɗi ne? Ban gane komai ba Umma. Ta ƙara shi gaba ɗaya a dabirce. Umma ta jinjina kai ta ce, ƙwarai, dole ki shiga ruɗu. Amma ya zama dole na fayyace miki komai da muka yi da Malam Liman. Tiryan tiryan Umma ta karanto mata duk yadda suka yi. Da tsananin mamaki Sadiya take duban mahaifiyarta. Umma, abban Sabira fa kika ce. Sabira dai, Sabira aminiyata. Haba, haba Umma. Wallahi ni ko da a ce ban tsani mutumin nan ba, ba zan aure shi ba, ko dan Sabira. Ba na ƙaunar ko ganin mutumin nan, balle a ce aure ya shiga tsakaninmu. Haba Umma, ai akan bar halak ko dan kunya. Balle ma mutumin nan Umma, wallahi ayarsa yake sheƙewa a cikin Abuja. Shi yasa yake takurawa ‘yarsa yana kafa kafa da ita dan kar a lalata masa ita kamar yadda shi ma yake lalata yaran mutane. Sai dai ya mance duk abin da yake bashi ne, kuma adashi ne da duk daren daɗewa sai ya ɗiba. Ai duk wanda ya fiye kushe da aibata wasu, shi ɗin ma aikatawa yake. Bayan duk cin mutuncin da ya mana, shi ne yanzu zai wani zago ko kunya babu ya ce ni zai aura? Wallahi Allah ya sawaƙe min, Allah ya tsari gatari da saran shuka. Umma ta katse ta da faɗin, nima abin da na faɗa Malam Liman kenan. Ya je can da taimakonsa, ba ma so. Allah zai kawo mana wata hanyar. Allah yana jin addu'ar bayinsa, kuma bai mance da mu ba. Da sannu zai yassare mana, kin ji ko? Kar ma ki saka wannan abin a ranki, balle ya dame ki. Kuma kar ki nuna Sabira komai, dan yarinya da mahaifiyarta suna da mutunci.
A hankali Sadiya ta jinjina kai ba tare da ta iya furta komai ba, da har lokacin a cikin ruɗani take. Wai baban Sabira Alhaji Isiyaku canji ke santa. Ikon Allah kenan. Kai jama'a, sai ka ga mutum ka bar shi, ɗan mutum sai Allah. Safina. Ita kaɗai take zagaye ɗakin tana kuma duban wayarta. Ta rasa yama aka yi barista Amir ya kuma samun sabon layinta. Layin da ta canza tun lokacin mutuwar Ikiram. Ta masa kashe da ya daina kiranta don babu komai yanzu a tsakaninsu, amma ya ƙi daina kira. Ta kula so yake kashe mata aure ko ta halin ƙaƙa. In ba don haka ba me yasa zai damu da kiranta a waya har yana ce mata ya san bata tare a gidan Ma'azam ba? To ko dai barista Amir yana da masaniya akan saƙon da aka turo mata a daren da ya gabata kafin safiyar da aka tsinci gawar Ikiram? Kirjinta ya wani irin yankewa ya faɗi. Idan kuwa barista Amir ya san da wani abu, tabbas ta san zai yi duk yadda zai tabbatar aurenta ya ƙare kafin tariyarta da Ma'azam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zama dole na tabbatar barista bai san wani abu akan wannan saƙon da ya shigo wayata ba. A fili ta yi maganar. Ya isa haka Fina, kar ki ruɗa kanki. Ko ba komai ba ke kika yi wannan kisan ba. Ita ta kashe kanta. Shegen son sanin kwakwaf ɗinta ne ya yi ajalinta. Ta ƙara shi tana cusa yatsunta a cikin gashinta. Ta ɗan furzar da huci tana tunanin ko yanzu me za ta yi? Ta ina za ta soma ɓullowa al'amarin? Idan Ma'azzam ya soma zarginta shi kenan, ita kam ta san tata ta ƙare. Gaba ɗaya ta fita daga hayyacinta. Ko kamfaninsu na sarrafa madara da take aiki ta daina zuwa. Ita yanzu babban damuwarta shine ta tabbatar barista Amir bai san komai akan alakarta da mutuwar Ikiram ba, sannan ya fice daga rayuwarta har abada. Lokaci guda ta yanke shawarar kiransa. Bugu biyu ya ɗaga kamar wanda yake jira. Mrs. Mu'azzam Gamji, matar ofisa. To what do I owe this pleasure? Cikin tsananin huci Safina ta ce, "Game ɗinka ya ishe ni Amir. Na gaji da kiran wayata da kake. Da farko ka kira ni kana min murna aure. Na faɗa maka kar ka sake kira na, amma baka ji ba. Yanzu kuma ka kuma kira na kana taya ni jajen ban tare a gidan mijina ba. To wannan ba matsalar ka bace Amir. Na tare ko ban tare ba duk bai shafe ka ba. Ma'azam dai mijina ne kuma har yanzu ni matarsa ce. Idan mun ga dama za mu iya zama a cikin gidanmu ba sai mun je wani wajen ba. Ko ba komai gidanmu gidan su Ma'azam ne. Kar ka mance, ni da shi first cousins ne. Don haka ka daina ɓata a kanka lokaci da har kake cewa baka cire rai a kaina ba. Ni dama can ba taka bace, kuma ba zan taɓa zama taka ba. Ka fahimta? Sannan ka tuna, kana wasa da matar ɗan sanda ne. Na san ba za ka so a kulle ka ba." A hasalai katse ta da faɗin, "Kar ki sake ki ce za ki min barazana." Sai kuma ya ɗan murmusa kaɗan kafin ya ci gaba da faɗin, "Sannan ki tuna, ni ma fa lauya ne, zan iya kare kaina kuma in jefa ki a cikin laifin. Kar ki damu, ina ƙaunar ki Safina, kuma ba zan taɓa cire rai a kanki ba." Yana gama faɗin hakan ya fashe da wata iriyar dariya yana katse kiran. Biyu biyu Safina take gani, zuciyarta ta ci gaba da tsinkewa. Da dafa-dafa ta zauna a kan gado, jikinta na rawa. Ta kuma duban wayar tata, sai ta nemi kuka ta rasa. Har ji take kamar zazzaɓi na shirin sako mata. Ashe kuka ma rahama ne. Tsoro take ka Amir ya zama silar mutuwa aurenta. Ya zama dole ta kare aurenta ko ta halin ƙaƙa. Tana buƙatar ta kasance tare da mijinta idan har tana so ta gyara aurenta. Amma mijinta baya nan, yana can Fufure. Dan sai da ta waya da Asad, ta ji ba a san abin da ya samu Mu'azzam ɗin har ya tafi ya bar aikinsa, saboda ta masa farin sani akan aikinsa. Sanin cewa Safina matar Mu'azzam ce da kuma magiya da ta riƙa yi wa Asad ɗin, shi kuma ya san halin Mu'azzam, ba lalle ne ya sanar da ita an dakatar da shi daga aiki ba. Shi yasa ya sanar da ita cewar an dakatar da shi ne. Ta zauna akan gadonta tana juya wayar cikin hannunta. Me ya kamata na yi yanzu? Ban ji daɗi ba da aka dakatar da shi daga aiki. Amma kuma shi ma ya san hakan za ta faru, duba da yanayin zafin zuciyarsa. Yanzu idan ina son na kasance da shi sai dai na bi shi can kenan? Oh shit! Ba na son zuwa garin nan. Gaskiya ba zan je ba. Tarƙa shi. Shi fa mugun abu haka yake. Kai taɓoyensa kana murƙusa su, ga azabar baƙin ciki da tashin hankali ta cinka. A ƙarshe kuma asirinka ya tonu. Anya wannan Amir ɗinku bai san duk sirrin Safina ba? Wai ba za ta bi Mu'azzam ba. Kuma ba za ta bi shin ba? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.